Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin shiriya, wanda ya aiko annabinsa da shiriya da gaskiya, kuma ya isar da wannan saƙo ko da waɗanda suke mushrikai ba su yadda ba. Wannan zindiki Yahaya Masussuka ya fito ya yi wasu kalamai na zindiƙanci da kafirci. Dama mu a aƙidar mu su kafirai ne. Mu irin wannan masu da'awan Ƙur'ani zalla a aƙidar mu kafirai ne, ba ma ma kula su, ba ma ma shiga hidimansu. To amma yau ya yi wani zindiƙanci ne da muka ga ya dace mu ɗauko mu ce wani abu a taƙaice ba tare da mun shiga gonar malamai ba. ‘Yan uwa masu albarka, babu shakka ba yadda za ka yi ka rushe duka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman littafin Bukhari da Muslim, ka ce ka rushe gaba ɗaya. To kana taɓa wannan layin kamar kana so ka rushe musuluncin ne gaba ɗaya. Tabbas waɗannan bayin Allah ba addini suka ƙirƙiro a cikin addinin musulunci ba, aiki suka yi wa addinin Allah. Saboda su sun zamo ga irin waɗannan masu wannan aƙida kamar karkatacciyar kuka ne da da su hau a lokacin da suke so kuma su yi abin da suke so a kansu. Saboda su ba annabawa ba ne, su ba waliyai ba ne, bayin Allah ne, malamai waɗanda suka taskance daga cikin kalaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda take cike da tonan asiri ma aƙidan su Yahaya Masussuka, take cike da tonan silili ga duk ɗalibin da yake karatu akan irin muggan aƙida da su Yahaya Masussuka suka ɓoye a zukatansu na masu da'awan Ƙur'ani zalla. Babu yadda za a yi ka fito fili ka riƙa waɗannan kalamai, kuma dukkan mai hankali ahlus sunna yana jinka yana irin wannan ya ce zai ji daɗi, gaskiya babu shi. Amma dai muna kira ga hukumomi, ya kamata su yi ƙoƙarin dakatar da irin waɗannan bayin Allah masu ƙoƙarin haɗa alaƙar addinai da ta hanyar ƙarya. Yana kiran shekaru 30 da suka wuce a baya, ni ina da wayona na sani, wallahi ban fahimci cewa ana samar da zaman lafiya tsakanin musulmi da wadda ba musulmi ba sai dai a ɓangaren aƙidan ahlus sunna wal jama'a. Waɗannan bayin Allah suna iya ƙoƙarinsu wajen mu'amala da waɗanda suke kiristoci da waɗanda ba musulmi ba ta hanyar yi musu adalci. Amma kuma dole ne ba zai hana ba, ba kuma munafinci ba ne a fito a riƙa faɗan abubuwa na aƙida na addininmu. Su ma su fito su faɗi nasu. Mu a addininmu gashi nan ana fitowa malamai suna ta faɗa da aƙidarmu. So abin da ya kamata kenan, ba wai maganan wai ka haɗa guri ka ce a waɗannan babu zaman, waɗannan suna kawo rashin zaman lafiya, suna nuna suna ƙyamar wannan, wai har yana ba wa kiristoci haƙuri. To mu a wajenmu ma kiristocin sun fi mana kai, saboda su ba su shiga addinin ba, sun ware sun ce ga addinin da suke yi, kai kuma kana danganta kanka da cikin addinin, amma kuma yaƙar addinin kake yi a ƙarƙashin ƙasa, kana rushe shi, kuma kai ba musulmin ba. Domin wanda ba musulmi ba, me ya kawo shi hidiman musulmai? Kai Yahaya Masussuka ba musulmi ba ne, to me ya kawo ka cikin musulmi kake magana akan abun da ya shafi aƙidar musulmi da musulunci? Allah ta'ala ya sawwaka. Bari mu barku da kalamansa, watakila za ku ji kuma sai ku ƙara yin hukunci akan abin da ya faɗa.
Ai dole ma in yi amfani da wannan dama in ba Kiristoci haƙuri cewa da'awar da ake gaya musu ta musulunci, wato musuluncin Annabi Muhammad da Allah ya aiko, wallahi ba shine ake tallata musu ba. Musulunci ne irin na su Bukhari da Muslim. Saboda haka duk abin da kuka ji ana karantowa na ta'addanci, na rashin zaman lafiya tsakanin musulmi da kiristoci, wallahi ba cikin Qur'ani yake ba. Masu ƙarya suna ne kawai, baƙar kaza ce ta riga akurki. Dole mu ba ku haƙuri, inda za a bi abin da Ƙur'ani ya ce, wallahi zan mu zauna lafiya da ku ne mai huɗoɗi. Ai shekaru 30 da suka gabata, ai kafin wannan masu ƙaryar sunna su zo, kun san irin zaman da ake Najeriya. Muna zaune lafiya da ku, za ka ga mutum ya hudda kasuwa da su, ya hudda ta zamantakewa, sannan a cikin abokai ma yara, idan ka je gidan abokinka da ba musulmi ba, wallahi mahaifiyar shi za ta ce muku kai lokacin sallah ya kai, ka je kai sallah. Ka zo gidansu kai bacci, shi ma ya je gidanku ya bacci. Duk ɗan shekara wanda ya rayu shekara 30 40 da ta wuce baya, wallahi ya san akwai wannan kyakkyawan mu'amala tsakanin waɗanda musulmi da waɗanda kuma ba musulmi ba.
Gida ɗaya ma ana samun yan uwa.
Ana samun gida guda ka samu wannan musulmi ne, wannan kirista, kuma a gida ɗaya ana zanne lafiya. Saboda haka da a ce ƙur'anin za a bi yadda yake, ka san ƙur'ani, addinin musulunci ya zo da wasu abubuwa na halin musulmi guda huɗu.
Shi kuma Kirista, Ƙur'ani ya ba mu labarin yana da wasu hali. Su masu bin Annabi Isa, Allah ya gaya mana suna da wani hali guda biyu. Su musulmi Allah ya gaya maka wal ya'fu wal yasfahu. Wato ku yi afuwa kuma ku yi rangwame, shine kau da kai. Afuwa da rangwame. Sannan inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani, shine adalci da kyautatawa. Abubuwa guda huɗu kenan.
Guda huɗu kenan.
Shine afuwa, rangwame, adalci, kyautatawa. Su kuma mabiya Isa, Allah ya ce wa ja'alna fi qulubil ladzina tabauhu ra'afatan wa rahama. Su kuma suna da tausayi, suna da jin kai. In aka ce ra'afa shine tausayi. To yanzu da mai afuwa da rangwame da kuma wannan mai tausayi da mi da rangwame da rahama da jin kai, gaya mani ranar da za su bata.
Babu.
Kuma irin abun kunyar da su masu ƙarya sunan nan suke tafka mana, billahi azimi kare bai ci. Saboda su ma kiristocin nan wa suna da bambanci na aƙida, ba aƙidinsu ɗaya ba, amma ba za ka ga sun hito juna suna caccakan midiya ba. A midiya ka ji suna caccakan junansu, ba za ka gani ba. Kwanan nan na karanta wata jarida, Nigerian Queries, wadda aka buga 7 ga watan 12 ɗin nan, duka yau sati 2 da yinta, shekara 2024, ta yi bayani kan wato kiristoci wato mabambanta waɗanda suke da bambancin ra'ayi. Ta yi magana kashi 10 a Najeriya waɗanda suka fi yawan al'umma. Sai ta kawo guda biyu, akwai Catholic. Ita a nan Najeriya suna da mabiya miliyan 23,500,000. Sannan Anglican su kuma suna da mabiya su kuma miliyan 12. To kuma suna da bambanci, su ɓangaren Catholic wato abin da suka yarda da shi jagoranci na Paparoma. Su kuma Anglican sun yarda da jagorancin wa wani da ake kira monarch. Amma suna da wannan bambancin kuma ji yawan al'ummarsu, amma baka taɓa ji sun fito suna zagin juna ba. Amma yau masu sallah su ne wani zai ɗauki bam bam ba ya kai cikin masallaci. Ka ɗauki bindiga ka harbe ɗan uwanka mai sallah.
Da sunan jihadi.
Kuma wai da sunan jihadi, kana kabbara yana kabbara. To gaya mani ranar da su waɗanda ba musulmi ba za su yi sha'awa addinin ka har su zo su shigo. Kuma su tausayin da aka ce suna da shi, Ƙur'ani ya ba mu labari. Ai in ka karanta za ka lura su ba su da makahi da guragu.
Suna da su.
Da kutarensu da makahinsu duk akwai su ko?
Ƙwarai kuwa.
To ka gansu suna bara? Da kaga kutare da makahi, namu ne ke bara, su bara ce nan kuma su bi su can kudun su yo masu bara.
Haka yi. Sun ma samun su.
In sun je can sun yi samowa. Kaga gurɓacewa ce, mun bar abin da Allah ya ɗora mu akan shi kawai. Kuma ko da kaji suna hau magana, kaga sun hau mumbari suna magana shari'ar musulunci, shari'ar musulunci, wallahi tallahi masu ƙarya sunan nan ba magana shari'ar musulunci suke yi ta Allah ba fa, ba wai shari'ar da Annabi Muhammad ya zo da ita ba. Duk kumfan bakin da kaga suna yi, shari'ar Bukhari da Muslim suke so su kawo, kuma da ita gara ta constitution.
Wannan gaskiya ne.
Saboda constitution zai ma adalci, kowa ya je ya addinin shi. Amma wannan musuluncin na ƙarya wanda ba na Annabi Muhammad ba, na Bukhari da Muslim, in aka ba su dama suka kafa shari'ar su, duk wanda bai yin nasu ca za su yi a kashe shi. Ba suna da hadisin ba? Yana nan cikin Muslim na 2167, wanda ya ce fa'iza laqitum ahadahum fi tariqin faddaruhu ila adyaqihi, cewa la tabda'ul yahuda walan nasara bis salam, fa iza laqitum ahadahum fi tariqin faddaruhu ila adyaqihi, cewa in aka haɗu da wanda ba musulmi ba kan hanya, in musulmi ya haɗu da shi to ya banke shi, kai ya bashi ma ya hau hanya. To irin wannan shari'a suke so su kawo.
Yi kwalta shi kuma.
Saboda haka shi yasa ai kullum sai ka ga kuna ta tsine ma Amerika da Jamus da Ingila da Faransa, su kuma kullum suna ƙara ci gaba. Saboda ku za ku karanto hadisi ku yaƙi kanku, ku kashe kanku, kawai sai ku koma gefe kuna cewa ai sharrin Amerika ne. To Amerika ita ta rawaito hadisin? Ne hankali? Kowa kuka ji hadisin na cikin Bukhari da Muslim, kuka yi ma Annabi ƙarya, kuka kashe kanku, kuma sai a riƙa cewa wallahi tallahi sharri ne na Amerika. Allah sai ya maida mata makircin ta, ba abin da zai maida mata. Ku kuka yi hadisan ku, kuke kashe kanku da kanku. Amerika shi yasa tunda suna adalci a jagorancin su ya kajunan su, da kun tsine masu wallahi ci gaba za ku ga suna ta yi. Da Faransa da kuke cewa da komi da kuke wannan tsine tsinen. Saboda zaman lahiyar ku yana Qur'ani, kuma kun ce Qur'ani bai ishe ku ba.
Allah mai girma ɗaukaka ya gaya maka, idan ana hau magana mulki, ba hau magana ake mata musulunci ba. In ana magana jagoranci, ana magana ne ta adalci, wane ne zai riƙe maka amana. Shi yasa siyasar ƙasa ya suka gurɓata ta. Siyasar ƙasa ma sun sanyo addini ciki. Yanzu maganar da ake, sai a miƙe a ce Muslim Muslim, a miƙe wata rana kuma dole ka ji an ce ma Kiristan Kiristan, tunda kuka ce Muslim Muslim. Saboda haka da kuna da hankali, in ana maganar mulki ku yi maganar wane ne ƙwararre kuma adali. Ku daina tuno maganar a ce wane musulmi ne, wane kirista. A'a, waye zai ma al'umma adalci? Kuma wannan maganar ta baki ce. Da labarin tambaye ka. Yanzu ai kana kasuwanci ka samo kuɗi miliyan 10, 20, 30. To yanzu idan ka samo kuɗin nan, da ka kai ma limamin ku na juma'a ya aje maka, da ka kai banki, wani ka zaɓa?
Banki.
To ai banki galibi kawai yawanci kiristoci ne.
Gaskiya ne.
Amana ce ta kuɗinka, ya aka ba za ka kai ma limamin ku ya aje maka ba?
Ko alama.
Sai ka ce bari ka kai banki. Kenan me kake nema a lokacin? Adalci kawai, wanda zai ma adalci ya aje maka abun ka da ka zo nema a baka. Ko ba shi ba ne? To wannan kuɗinka ne na kasuwa, ga kuma kuɗinka na ƙasa gaba ɗaya, wanda su ne rayuwarka da rayuwar 'ya'yanka da jikokinka da iyayenka da rayuwar addininka da abin da duk za ku yi nan gaba. Illa masha Allahu. To shi kuma sai ka zo kana magana cewa wai a ba mai sallah. To ai in kana so in yadda, sai dai duk kuɗinka na kasuwa ka riƙa ba limamin kun yana aje maka.
Ƙwarai kuwa. Suka yi ƙarfi sai ka kai can sama.
Idan suka taru sai ka kai ma limamin masallacin juma'a, ai ga masallacin unguwa wanda kake sallar kamsa salawati, sai ka kai kuɗin ka can. Saboda haka a kowane abu ana neman ƙwarewa da amana in dai magana ce ta mulki.
Gaskiya ne.
Saboda ai yanzu baka da lafiya zaka je asibiti a yi maka tiyata. Ko?
Ƙwarai kuwa.
Da a ce ga alaramma mahaddacin Qur'ani bai taɓa karatun likita ba, ga kuma kirista shi likitanci ya karanta, za a yi maka tiyata. Wa ya kamata ya ma tiyata ne?
Likita.
Ashe a lokacin ka san cewa ƙwarewa ake nema.
Ƙwarai kuwa.
Idan kuka cika jirgin sama za ku je aikin hajji, dan me ba a ba ladan ya ja shi ba?
Ko alama, ko liman bai yi.
Kaga daidai lokacin ƙwarewa kuke nema. Saboda haka kakku mai da kanku wawaye. A nan Najeriya musulmi bai iya kore kirista, kirista ma bai iya koren musulmi. Ƙasar mu ce ga baki ɗaya, mu zauna lafiya. Don haka arzikin ƙasa namu ne, ba na musulmi ba ne, ba na kirista ba ne, na ɗan ƙasa ne.
Gaskiya ne.
Kuma idan wani ya miƙe ya ce sai ya kori wani, bai koruwa, iyaka sai dai mu hana junanmu zaman lafiya, jin daɗin da ke ƙasai mu hana ma kanmu da kanmu.
Iya magana ke.
Tun da ka hana wani ya ji daɗi, to kai ma baka jin shi. Shikenan sai ya zama mun ma kanmu mugunta. Da haka kiristoci, wallahi ku yi haƙuri, abinda ake kiran ku na musulunci, wallahi musuluncin Bukhari da Muslim ne, shi yasa kuka ga mun kaza zaman lafiya tsakaninmu da ku.
Gaskiya ne.
Amma ka je ka karanta tarihi, Qur'ani ya gaya mana latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu alyahuda wallazina ashraku, ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara.
Gaskiya.
Allah ya gaya mana su mabiya.
Kallo da sauraro, kun ji ɗaya daga cikin, kun dai ji irin kalaman Yahaya Masussuka. Kuma a Najeriya yake, yana da almajirai, yana da mabiya, yana zaune lafiyansa ƙalau, ba abin da ake masa. Amma ku ji irin kafurci da zindiƙancin da yake sakewa a cikin al'umma, kuma a ja baki a yi shiru. In an fito an yi magana su ce a'a, ahlus sunna suna yin kaza. So wannan yasa muke kira ga gwamnatoci, wallahi ya kamata a yi ƙoƙarin tantance duk wanda ma zai yi ƙoƙarin fitowa yana tallan aƙidarsa. Duk da cewa a kundin tsarin mulkin Najeriya ko bautan dutse kake yi zaka fito ka tallata bautan dutsenka. To amma dole gaskiya mu fito mu riƙa auna masa da irin mudun da yake aunawa. Irin waɗannan kalamai, irin waɗannan abubuwa da suka shafi kafirci bai kamata a riƙa barinsa ba gaskiya. Tabbas, tabbas wannan zindiƙanci ne, wannan kafurci ne ƙarara, in ma ya sani, in ma bai sani ba ya sani. Domin hadisan manzan Allah ɗin nan sallallahu alaihi wasallam akwai ingantattu daga bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda waɗannan bayin Allah suka rawaito kuma suka inganta shi, malamai suka inganta. Amma ka zo rana ɗaya kai kana so ka ce wai a wannan gaban kana so ka haɗa ahalus sunna da kiristoci a abokan gaba ne. Kwata-kwata ba haka ba ne. Su kiristan sun san cewa babu waɗanda a musulmi ko a ɓangarorin aƙidar musulunci waɗanda suke iya ma'amala da su. Kuma muna da misalai da za mu baka manya-manya. Za mu baka misalai manya-manya.
Ku me kuka yi ma wa addinin? Me kuka yi in ba rusa addinin da kuka shigo kuke yi ba? Ba wani aiki da zaka iya nuna su Yahaya Masussuka sun yi wa addinin Allah, sai taratsi da ƙoƙarin watsi da abin da musulunci ya gina, su gina wani tatsinancinsu da ya dafa. 'Yan Maitatsinen nan fa gaba ɗaya ko abinci ba a ci da su ba, wallahi ko abincinsu ba a ci. Amma yanzu kaga har sun yi guri suna yin social media yadda kowa yake yi. To Allah ta'ala ya sauwaka. Yan uwa, wannan shine ƙarshen abin da za mu iya faɗa. Muna ba da haƙuri saboda ɓacin rai da baƙin ciki da wannan bawan Allah yake cusa wa duk mai ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Duk saɓanin da ke tsakanin ɗan izala da ɗariƙa, za ka ga bai kai ma ana taɓa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yadda suka yadda da ba wani firka na wani ɓangare na addinin nan, hatta 'yan shi'a sun yarda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dai su suna da wasu hadisansu, ruwayoyinsu wadda su suka san ingancinsa da sauransu. To amma kuma tabbas mu ɗauki kalman dai sun yarda, amma su waɗannan fa kwata-kwata korewa suke a dawo kan ƙur'ani zalla. Tattaunawa tana gabata tsakanin babban malami Asadus Sunna da su waɗannan bayin Allah a kan waɗannan aƙidin bayin Allah kenan nake so in ce, tana nan tana gudana. Duk mai so ya bi ya saurara, yana nan yana kan aiki. Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, Allah ya tabbatar da mu akan daidai.